Wato ba za ka san me hassada ba har sai ka ga wanda suke zagin wannan yarinyar da kuma a waɗanda ta samu. Yanzu na ga wani a Twitter na cewa ai taimaka mata aka aka bara saboda ta zo daga yankin Najeriya da ba a karatu sosai. Wato a taƙaice saboda ta zo daga arewacin Najeriya ne shi sa aka taimaka aka bata. Wanda ba sani ba, an yi gasar turanci na duk duniya a London, a inda yara guda uku 'yan arewacin Najeriya suka tsatso wa arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya mutunci a idon duniya. Ba wai a mataki na farko suka zo, ma'ana ba na ɗaya kaɗai suka zo ba, sai da suka doke kimanin ɗalibai 20,000 a faɗin duniya. Kai, ba wai ƙasashen Afirka ba fa, sai da suka doke har ƙasashen Turai ma wanda aka haife su yaran Turawa suka doke suka zo na ɗaya. Ta farko ce Nafisa Abdullahi, 'yar arewacin Najeriya ce, 'yar jihar Yobe, wacce ta ɗaya a gasar turanci na duk duniya. Sai mai binta kuma Rukayya Muhammad Fema, wanda so ta ɗaya a gasar debate fa, ta doke Tura, ta doke kowa da kowa. Sai kuma ta ukun, wato Khadija Kashim Kaliwa, ta samu Outstanding Talent Award, shi ma dai a duk gasar turanci ne na duk duniya. To sai kuma gare ku wanda suke cewa saboda ta zo daga Yobe ne aka bata. Na farko, yarinyar fa ɗaliba ce a Nigerian Turkish. Yeah, Nigerian Turkish wanda ake cewa Tulip, something like that. Kuma sai da ta doke ɗalibai daga faɗin Najeriya kafin ma a ɗauke ta a tafi da ita international. Ma'ana ta doke ɗalibai daga kudancin Najeriya ma tun a gidan Najeriya sannan aka tafi da ita can. Da haka kuma yadda makaman yaƙi a bata flowers ɗinta, ta cancanta a bata. Sai kuma a ƙarshe, ni Alhaji Abis ina taya mahaifan yarinyar nan murna, ina taya yarinyar murna, sannan ina taya 'yan arewacin Najeriya murna baki ɗaya, domin wannan nasarar tamu ce da kuma ma 'yan Najeriya baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ire-iren su dubbai a nan gaba. Allah sa mu dace.